من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna matuƙar godiya, yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah mahalicinmu, mai ikon sa kowa da komai, mahalicin sammai da ƙasa da abin da ke tsakani, kuma mahalicin talikai baki ɗaya. Ya ƙaddara rayuwarmu a cikin rayuwar bayinsa zuwa wannan wuni da muke ciki. Yau gashi muna 10 ga watan Ramadana, wadda hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina an samu shekara 1442. Wannan ini sai zo daidai da lissafin miladiya. Yau muna 22 ga watan 4 a ainihin wato lissafin miladiya. Ce a lissafin miladiya wadda shashin Kiristoci suka ayyana cewa bana shekara 2000 da shekaru 21. To, alhamdulillah, muna yaba Allah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ke ba mu iko da mu sake ɗaura akan tafsirin na Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Ma'ida. Mun yi karatu mu jiya, muka diga aya akan aya na 98. Yau muna tashi aya ta 99 kamar da kuka ji malam ya karanta. A nan kuma Allah ya ce, "Wa ma alar rasuli illa al-balagh." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce bai zama ba illa al-balagh. Nashi isarwa ne, ya isar da sako. Mai rabo ya karɓa, mara rabo ya yi ta jinkiri ko kuma mayaki. Wannan ya rage masa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga dukkan mutane. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Sauran annabawan kuma ana aika da su zuwa kabilarsu. Sai a ce an aiki Annabi Musa zuwa Bani Isra'ila, an aiki Annabi Dawud zuwa Bani Isra'ila, an aiki Annabi Isa zuwa Bani Isra'ila. Babu fa kabilan da Allah ya fifita ta a doron kasa irin na Yahudu. Amma kash, wai mai bai yi halinsa ba. Saboda haka sai suka zo suka saba Allah, Allah sai ya tsine masu albarka. Sai ya zama a duniya yanzu kana neman wa ya fi kaskanci a duk kabilun duniya, sai ka ga Yahudu ya fi kaskanci. Tun da ka ga, ku duba yadda faɗin duniya nan take gaba ɗaya. Amma an yi zamanin wallahi tallahi ba su da gari. Saboda Allah da ya tsine masu sai suka watsu ko ta ina. Ko ta ina. Suna Europe, suna America, su ne a France, su ne a Russia. Sai da Allah madaukakin sarki da yake a cikinsu akwai wanda sun musulunta. Ni dai a iyakan sani na shekara kamar 5 ko 6 suka wuce, mun samu wakilai wanda sun ci zaɓe ta kuri'a har mutum takwas zuwa majalisar kasa a Tel Aviv. Kuma Tel Aviv Yanki ne na Misira, nakan ba da tudun Abdul Gamal, Nasiru Abdul Gamal, shi ya yanka musu wannan kasa. Ku duba faɗin duniyar nan, amma wallahi tallahi Yahudu sai suka kasa sani ina ne asalinsu. Annabawa kuma duk daga jikinsu suka fito. Ɗimuwa ta same su, suka watsu duk duniya. Kai mutum ya kiyaye fushin Allah fa. Domin idan ni in fushi a duk duniya dai ba wanda zai yi fushi da kai ka samu damuwa irin na mahaifanka, da uwa da uba. In suka yi tutse mutum ya shiga uku. To amma har haka idan ɗan ya yi ƙoƙari ya bi Allah, wancan tsinuwan nan nasu ba zai kama ka ba. Tunda Allah ya shiga tsakani. Amma in aka ce dungurungun kuma tsinuwar ta fito daga wajen Allah, ai an gama. Allah ya sauwaƙa. Don haka Allah yana ƙarfafa annabi. Bai zama ba sai dai kawai ya isar da saƙo. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna. Kuma Allah shi yake sanin ma tubduna, abin da suke bayyana ƙarara. In suka faki ba musulmi kusa da komi, za su kunduma zagi. Ko su ce annabi boka ne, ko su ce annabi mai sihiri ne. Duk dai a je a haɗu. Allah kuma ya sani. Wa ma taktumuna, da abin da suke yi a ɓoye. Wani abu ƙarara da su samu musulmi gabar gabanta. Don me? Don musulmi ba su wuce a shokali ba a lokacin. Ba su wuce a ƙirga ɗaya, biyu, uku, 10, an gama ƙirga musulmi na duk duniya. Amma ku duba yanzu. Annabi ya ce wallahi wani addini Allah ya gaya mana, ya ce alƙawarin Allah, duk wani mai numfasawa da sunansa mutum a duk wurin da yake, ya ce addinin nan zai je same shi. Wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafirun. Wannan Allah zai cika haskensa ko da kafiri yake. To ku duba binciken da aka yi kwanan nan, sai aka samu wa'ansu kabilu can bayan dutsen wajen New Zealand. Ba a taɓa jin labarinsu ba. Sai aka je aka same su suna sallah. Su tura kansu tambaya shine, wa ya ratsa ya je ya karanta da su a musulunci, su ba su musulunci ba. Allah, Allah. Ku duba kafin corona nan su zo, musulmi na can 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 kudancin America, zuwa Argentina da sauransu, da suka musulunta kuma suka tafi aikin hajji, gwamnatin Saudiya ta karɓi bakuncinsu, ta girmama su. 200, wato shekara 2000 na nasara da goma, da takwas ko da tara ne, sai ga ƙanwar matan Prime Minister na Britain, sun Tony wani ne, ta musulunta. Muka tafi aikin hajji da ita. Ta rinka ɗauka hoto, tana cin da masu zuwa can. Kuma da ta zo gida, ta gabatar da duk abubuwan, sai Tony Blair, Tony Blair sai ya tafi a parliament, ya ce gaskiya yana ba da shawara, shi wisdom duk inda aka tsince shi a yi amfani da shi, ma'ana hikima. Ya ce wannan littafi na musulmin nan akwai hikimomi da yawa da za a iya yi amfani da su a wajen sarrafa mulki. Sai sauran tura suka ce, a ƙanwarsa ta zo ta rinjaye shi, ta tada da mafita, a rabu da ita kawai. To a je haka. Sai Allah madaukakin sarki ce, "Qul la yastawi al-khabisa wat-tayyib." Ai abubuwa masu kyau ba za su daidaitu da munana ba. Qul, ka gaya masu ya Muhammad, la yastawi al-khabisu wat-tayyib. Abubuwa marasa kyau ba za su daidaitu kamar masu kyau ba. Me Allah yake nufi da wannan? Yace kamar misali, Halal da haram daidai suke? Babu, kishiyoyin juna ne. Eh, sannan kuma mumuni wal kafir daidai suke? Ai daban ne. Wa gaira zalik wa sahihi anna lafza amman jami'al umur. Maganan cewa abubuwa masu kyau da marasa kyau ba za su daidaitu ba, don a take ta bayani na dukkan al'amari. Kowane abu akwai kishiyarsa. Tun da dai yanzu muna kallon juna, ai ini ce. Mecece kishiyar ini? Dare. Yanzu in dare ya zo sai da fitila mu ga juna. Magana dai za mu ji amma ba mu ganin wani. Waye wannan? Ikon Allah. Saboda haka abubuwa masu kyau daban suke. Mutumin kirki daban yake. Mugun mutum daban yake. Mumuni daban yake. Tsantsan kafiri daban yake. Munafiki daban yake. Saboda haka Allah ya yi gaskiya. Sai Allah yana gaya walau a'jaba. Ya ce wa na munana ko da yana da zakin baki har zai rinjaye ka. Walau a'jaba, ko da ya baka sha'awa, kai ka yi hatara. Kar ka yi sake. Kasuratul khabisa, ko da munanan abubuwan sun baka sha'awa, to wallahi tallahi ka jarraba ya kawai. Yanzu ka je Ahmadu Bello Way, zai ka ga kiɗa da ake yi, an ce wanda ya yi rawan 1000 ake bayarwa. Ka duba ka ta yadda suke tura gajeren wando. Titin. In ya gaji titin an tabbata ya gaji sai a bashi 1000 shi ya sallame. Abin ya yi so kuma yanzu sai muka gane ashe da yaranmu suna canja kamar su ma suna shiga don su samu kuɗi. Yanzu ka je ba masu rawan kuma. To bari wata ya ƙare ka gani. Sai su canja launi. Don haka Allah maɗaukakin sai ce, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Fattaqullaha ya ulul albab. Ku ji tsoron Allah ya ku ma'abutan hankali. Ulul albab, ma'abutan hankali. Su wani ma'abutan hankali? Ma'abutan hankali shine su ne wanda suke lura da tafiyar duniya. Yanzu ku duba, kamar jiya aka yi juma'a, yau gobe juma'a. Sai masu hankali suke lura da tafiyar da zamani. Nan da nan suka ga an wuce da ana ce sauran sati kaza kafin mu shiga watan azumi. Yanzu ma ya rage kwana 3. Yanzu to gashi nan muna 10 ga watan. Kuma bini bini daga ga watan ya wuce. Sai magana ake yi. Sai mai hankali yake ganewa. Kuma sai a ce wane ya mutu, wane ya mutu, wane, labari yana ta zuwa maka. Inna lillahi wa inna, Allah ji kansa, Allah ji kansa. Yawmin fil ayyami sai ga abin ya iso kanka kuma. Ba yadda za a yi, ba inda za a gudu. To sai mai hankali. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulul albab, ya ku masu hankalta. La'allakum tuflihuna. Ku yi haka ko kwa samu ku ci nasara, ko kuma ku samu babbar rabo wajen Allah. Sai Allah ya ce, ya ayyuhan nasu,
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم، إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن، حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya yi kira ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani. Kun ga mu kenan fa. La tasalu an ashiya'i.
Kar ku zama masu tsananin yawan tambaye-tambaye akan abubuwa na ba gairan ba dalili. In tubda lakum tasu'ukum, in aka ba ku kuma fatawa sai ta bakanta maku rai. Wannan ya faru a tun farkon musulunci ya ummatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mu'minai suke tambaya tambaya, kuma lokacin wahayi bai gama sauka ba. To da yawan kuka yi tambayan kusa da annabi, har tambayan nan sai ana ce ba wanda zai iya amsa wannan tambaya sai ma'aiki ba. To da zarar an fara cewa kai wannan fasila je wajen annabi, to wallahi kan ku je Allah ya aiko da amsa. Sai ku zo ku tarar da amsa. Idan aiki ne kuma sai a baku aikin da ba za ku iya yi ba. Don haka yawan tambaya musulunci a shari'ar musulunci ba kyau, in ba na mai ma'ana ba. Wani halahu kuma an hana su su daina yin tambayan da ba gairan ba dalili. Domin me? Ana tsoron ayoyi a lokacin su gama sauka ba, sai aya ta sauka a kai. Wa in tasa'alu anha hina yunazzilu alquran tubda lakum. In kuka kuskura kuka sananta yawan tambayoyin nan da kuke yi tun Qur'ani bai gama sauka ba, za a fa sauko muku da amsan da ba za ku iya yi ba. Don yana tambar kamar ka yi roƙo ne, ya ba yi mana kaza ba, mun ga Yahuda an yi musu kaza, ya mu musulmi ba yi mana ba, sai aya ta sauka na wani dokan da yake da tsanani a ga yadda za ku yi. Ashe tambayar da zaka yi, ka yi mai ma'ana. Sai Allah madaukakin sarki sai yake cewa afallahu anha. Don haka Allah ya yi tausaya wa mu'minai don albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tausaya mana. Ko an yi irin wannan shashe abin nan tambayoyin da ba ma'ana, kuma Qur'ani ya gama sauka, ai sai da kuma alƙalai, sai da kuma wanda suka malamai fuka hau su ne za su iya amsawa. Kamar wani ne da aka samu, sai aka duba aka ce a nan garin Jos kam wa zai iya warware wannan al'amarin a yanzu, tunda malamai da yawa sun tafi. Sai wani ba da shi ce ai akwai malami ɗaya a cikin Jos wanda ana jin ba na biyunsa. Waye wannan? Sai aka ce Malam Anshau. Kuma gaskiya ne, Muhammadu Anshau yana nan a kusa da Rikos. To malamin da ya sadaukar da kansa. To shi ma da aka zo aka shimfiɗa wa'annan tambayoyi, kuma akwai tsarkakiya, sai ya ba da ire-ire irin nashi fatawa. Sai ya kira Professor Lawal Abdulrahman, wanda jama'a suka kore shi, mu kuma muka karɓi shi hannu biyu don dama ɗanmu ne. Kuma mun bar mashi masallaci na yan shanu, shi ke karantar, yake tafsiri a wurin. Sai aka yi mashi fatawa, shi ma ya ba da irin nashi gudunmawa akan fara gado. Shi ma da ya ba da nashi gudunmawa, sai gaba ɗaya abin ya ba cimma yadda ake so. Sai ga shi sun taso suka zo gun almajiri, almajirin almajirai. Ku kai wannan tambaya wajen Muhammadu Farar Kasa. Sai na ga manyan malamai suka zo suka kifu, wai ni ne ga damuwa da ta zo musu, ga abin da wani ya ce, ga abin da wani ya ce, ga abin da wannan ya ce. Mutum ne yana da ɗa guda ɗaya a duniya, ba shi da kowa. Ɗan kuma ya aure, da ya yi rishin samun aure, sai ya je ya aure wanda imanin bai zauna sosai ba. Sai suka dunguma gaba ɗaya, sai suka ridda. Shi ma da ya tashi haihuwa sai Allah ya ba shi ɗan kwalli ɗaya. Sai suka ridda da yaro. To sai Allah ya musu gajeren kwana, sai suka mutu. Sai dangin musulmi suka ɗauki yaron. Sai ga yaron ya girma. Kakan kuma yana nan a musulunci. To yanzu kakan Allah shi ma ajali ya ci masa. Sai malamai suka ce, to ai wannan yaron ɗan wancan riddadden ai ba da wani gado shi.
Suka ce a ba zai rasa ba, akwai ma na gado. To shi mama shi kuma yana da ƙaninsa guda biyu su kuma. Sai suka ji daɗin wannan fatawan farko na cewa ai wannan jikan ba da gado, tun da dama shi ma a da aka haife shi kuma daga baya ne mai zo kamar ya musulunta, a sa wani ma lissafi. To kaga da aka kira malam, to kuma malami ne ya san komai, sai ya ji tsoron fitinan zamani, sai ya kiyaye hukunci. Sai aka kira ma Professor Abdulrahman Lawal, sai ya kiyaye hukunci. To ba zan gaya muku ba, sai in an muka gama za a gaya muku yadda take. Wallahu ghafurur rahim halim. To Allah a wannan matsaya, Allah mai gafara ne kuma halimun. Kun ga so da yawa akan ce wala ghafurur rahim, wala ghafurur rahim, amma a nan sai aka ce wala ghafurur halim. Halim mai haƙuri. Allah mai gafarta ne, mai gafara ne kuma mai haƙuri ne. Ci gaba.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
To kun ji ku? Qad sa'alaha qaumun min qablikum. Al'umma da suka shuɗe can sun yi irin wa'annan tambayoyi na ba gaira ba dalili, kuma sai aka ba su amsa daidai yadda suke tambaya. Fa asbahu biha kafirin. Sai aka waye gari bayan ba da amsan sai suka zama kafirai. Don bai amfana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi sahihi, an samu cikin hadisi sahihi, annabi yana ce inna Allaha farada lakum farada fala tadayyuha. Allah ya farlanta maku an abubuwa wanda suke farillai, kada ku tozartar da wa'annan abubuwa, ku bar su yadda Allah ya tsara dokokinsa, cewa ku tsaya a wuri kaza. To fala ta'taduha, kar ku riƙa wuce gona da iri inda Allah ya ce ku tsaya, ku tsaya. Wa harrama ashiya, Allah ya haramta wa'ansu abubuwa. Fala ashiya, Allah ya shuru akan wa'ansu abubuwa, bai ce komai ba, kuma ba don Allah ya manta ba. Rahmatan bikum, kuma ya yi wannan shurun rahama ne a gare ku. Gaira nisyanan, ba wai Allah ya manta ba ne. A'a. Fala tasalu anha, kada ku yawaita tambayoyi akan abubuwan da Allah ya shuru a kansu. Don me za ku shiga haɗari? Don bambancin musulunci da abin da yake ba musulmi ba ke. Kaga wanda yake ba musulmi ba, idan mutum ya zama professor, to a gun bature ai ya an jinke kenan, ba wani sama da shi ma. Shi yasa kaga professor na boko ga sunan muna su gwada zuwa wurin jami'an Jos, zan ga professor, wani professor ma kai kamar ya buga sai rinka tafiya ba takalmi. In ya zo wuce sai ku ja jiki, wannan professor, sai kuwa yi shiru. Wai professor ne yake wucewa. Sannan kuma duk wani fatawa shi a wurin shi fa yana da amsar shi. To musulunci ba haka ba ne. Allah kawai shi ke da fatawa na abubuwa. Kuma girman malami zai ce Allah a'lamu. Kwarai, har zuwa yanzu. Yanzu bari in gwada muku misali. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alif lam mim. Wani malami ya fasara. Ya shishigi. Don haka, wallahu a'lam bi muradihi bi zalik. Kawai dai Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan harufa. Amma idan ka yi Arabi, ka yi adabi har zuwa digiri ko digiri ta biyu ko ta uku, zaka gane dalilin da Allah ya hana, bai bai wa mutane ilimi na su fasara wannan harufa guda uku ba. Saboda Kur'ani lokacin da ya sauka, mutane sun riga sun yi ilimi mai zurfi akan Larabci.
Gane ko? Annabi kuma Allah bai bashi larabci ba. Sai Allah ya zuba jerin Qur'ani da tsarin Qur'ani wanda ba su taba ga irin shi ba. Farko ma suka ce waƙa ne. To akwai abin mafi kira kafiya. To ba kafiya a ciki. To sai suka rasa yadda za su sa. Sai Allah ya zo da wa'annan harufa wanda ba za su yafa su ba. Kaga an kure su. Don haka sai suka miƙa wuya cewa Muhammadu ya fi su ilimi sallallahu alaihi wasallam. Dole aka kiyaye shi. Don Allah ya daga darajar annabi ne sallallahu alaihi wasallam da kuma darajar musulunci da nuna fifiko. Ci gaba.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, ma ja'alallahu min bahirati wala sa'ibati wala wasilati wala hami walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhib wa aktharuhum la ya'qilun. Allah madaukakin sarki ya ce, ma ja'alallahu, Allah bai sanya ba a cikin wa'ansu dabbobi da ake ambata su min bahira, su wato bahira wata dabba rakuma ce a jahiliya tun musulunci bai zo ba. Sai kafirai suka yi mitin da yawa, kafirai masu da irin wani amma jinsi har zuwa wajen mu. Sai suka yi mitin suka ce rakuma, wasu rakuman don a haramta wa mata cin namansu sai su mazaje. Don haka bahira ita ce rakuma wanda aka tsaga kunnenta, sai a tsaga kunnen kuma har ya warke sai a ga suna lilo haka, rabin kunnen ba duk gaba ɗaya ba. To shi ake kira bahira. Sun yi wannan wai saboda wannan kawai maza ne za su ci, haramu ne mace ta ci. Babbar rakuma da aka yi mata wannan illa ba za ta ci ba, sai mazaje kawai. Sannan wala sa'iba, sa'iba kuma har yanzu rakuma ce wanda ita kuma guntule kunnen ake yi, sai a guntule kunnen ba tsatsaga kamar wancan ba. Saboda mai aka guntule? Sai aka ce wannan shi sa'iba mata za su ya su ci da talaka, amma duk wani fitacce a gari kar ya ci. Ta ji wai wato don su ci ma'adalci. Don haka rikicin zai tashi kawai idan sa'iban sun yawa, a ce duk wannan za a bar wa mata da talakawan gari, sai musu ya tashi. Wani lokaci a yaki ce ba su yarda ba da sake. Sannan kuma sai suka sa kuma har yanzu na yake wala wasila. To wasila shi kuma har yanzu an ayyana shi wasila wannan an bara masafa don ana yanka rakuma ce, amma ita wasila na ainihin shekaran yayi sai a babbar gunkin garin sai a je a yanka a wurin, ba mai zuwa wurin sai dattawa, ba mai cin naman wasila, matasa duk kada ga kowa kusa da wuri, sai dattijon gari wanda ajiye girma kuma ya kai inda ya kai. To sai su ina wannan kurmi a tare masu wannan sai ranar bikin su Sai abin da in suka ɗan riƙe zuwa gida, wanda za a halatta muku. Amma ba mai taɓa wanda sai su, sai a ce an ba gunki. In ba ba gunki ba, garin ba zai zauna lafiya ba ko kuma idan an zo da yaki za a ci su yaki. Amma in aka yanka wannan to ba wanda zai iya ci yaki a gari a yadda suke zuwa. Sai na wala hamin. To ga hamin kuma har yanzu rakuma ce. Wala hamin, wato ita ma kamar ita wannan rakuma ce mai ciki, wanda kuma tana cikin ciki sai a yi mata zane har ta haihu da wannan zane, cewa abin da ta haifar nan ko namiji ko na mace, wannan na sarkin gari ne. Ko naka ne shi ke nan abin da ta haihu. Sai ce, kaga ai akwai zalunci. Akwai zalunci. Ka gani kuma ba irin na yanzu ba da za a samu yara masu wayo a je sai da ita tun ba ta haihu. To, walakin alladhina kafaru, Allah ya ce sai dai wa'anda suka kafirta, yaftaruna ala Allahi kaziba. Duk wannan kere-kere ne na karya da suke yi su danganta ga Allah, Allah bai sa su su yi wannan ba. Sam, dabara kansu ne kawai suke wannan. Wa aktharuhum la yaqilun. Allah ya ce ballanta ma a jahiliya ma, ai mafi yawa daga cikin su ba su da hankali. In ba hankali ba, mutum da dabbarsa ka zo ka ce wai abin da yake cikinta na sarki ne. Wai
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Idan aka kira su kafiran farko-farko, tun musulunci bai bayyana ko ta ina duniya ba, ana fama a can Makka. Idan aka kira su, sai aka ce da su, idza qila lahum, aka ce da su, ta'alu, Allah ya umarci annabi ya kira mutane zuwa musulunci. Sai aka ce ku zo, ku taho, ila ma anzala Allah, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasula, ku zo ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su yi shiru, amma kuma ƙalu sai su ce, sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Mu amsa ko kuma ya ce, a'a. To kai kuwa kana ce a amsa, to ga baffansa ma ai bai amsa ba. Ai mun yi wannan mun tozartar da alƙawarin iyaye da kakanni. Mu ne fa dattawa a gari. Wani ka ce mu amsa, a bar yaran dai tun da 10 yau, gobe ka ji 10 sun musulunta, 20 sun musulunta, amma duk matasa ne. Su sai dattawan sai su yi shiru. Qalu hasbuna, sai suka zo da amsa. Mu fa hasbunallah ma wajadna alaihi aba'ana. Sai sakula ya zo daga ainihin man dattawa. Su ce, kai, mu ga amsa mu fa. Mun wadatu fa da abin da muka tarar iyayenmu suke yi. Mu fa muna kai. Yawwa, amsa kira zuwa gare ka, yaran da su yi ta zuwa. Amma mu muna nan. Awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an. Allah ya ce, ko da kuwa iyayen naku da kuke cewa kun tsaya daram a kansu, ko da ba su san ma abin da zai amfane su ba, sai ku tsaya kan wannan babu canji. Wala yahtadun, kuma ba shiryar wannan tafarkin ba shiryarwa ake yi zuwa ga tsira ba, ga hanyar tsira ta same ku, amma kuna ja da baya kun ce ba za ku bar abin da iyaye suke kai ba. Kun sani babu wanda ya tafka asara irin wannan zamani.
Yanzu ku duba, yanzu mu muna ce Allah ka sa mu ga annabi. Kowanne mu yana ce ya Allah ka sa in ga annabi. Don duk wanda ya ga annabi ya tsira. Amma so ga annabin ma rahama kawai. Wai sun tsaya suna shawara, in sun yi haka ai sun ci amanar iyaye da kakanni. Abin da ya hana Abu Talib karɓar shahada ke. Duk inda za a cutar da annabi wannan tannan zai kare shi. Kuma an kasa yi wa annabi illa saboda tsoronsa. Amma da ya zo gargara, annabi yana ce ya bafa, ya bafa na, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah marratan wahidatan aqumu biha bayna Allah yawmal qiyamati shahada shahidan. Ka faɗa kawai ni ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko da baka yi sallah ba baba, zan tsaya gaban Allah ce ka taɓa wannan furuci. To annabi sai ya damu, ya kuka, ya rasa yadda zai yi. Sai ce a sai na ce annabi da hannu, har ma ya kai gargara ba zai iya magana, sai na ce annabi da hannu wai ya bari kawai. Kuma take Allah ya sauko da aya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga an hutu ce annabi. Kai fa annabi ba za ka iya ka shirya da duk wanda kake so ba, amma abin sani kawai Allah yana shirya da wanda ya so. Ya khuruju al-hayy min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy. Allah shi ke fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. To nawa na zaka ga mutum kakansa, kakansa, kakansa musulmi, sai ya zo ya yi ridda. Zaka ga mutum kakansa, kakansa kafiri ne, sai zai musulunta kuma yi amfani da duniya. Yasa kwanaki nake faɗa wa abokin ɗana, ya yi karatunsa na digiri na farko a England, ta biyu a England, ta uku a England. Ya samu matarsa, aka yi masa sabon aure, ya cillata zuwa England. Ita ma ta yi digirinta ta farko, digirinta ta biyu. Nan na yi magana da abokanansa tura, sai suka samu mata aiki. Yanzu haka yana da yara guda huɗu, yaran suna can England, matan tana England. Shashasha yana nan tare da mu a nan Najeriya. A dole in ce shashasha. Shi ne ya zo ya gaida ni, baba na zo in gaishe ka. Baba, bari in baka nasarar da muka samu. To cikin abubuwan nasaran wannan labari wai shi ma nasara ne. Sai na ce a'a, na yarda sauran nasara ne, amma wannan gaskiya Malumfashi wannan ba kai nasara ba. Na ce ka gyara, ka yi ƙoƙari ka dawo da iyalanka zuwa nan. Muna da wani ɗanmu kuma Allah ya ɗaukake shi komi da komi. Mun je karatu namu na shari'a a can Washington DC. Muna cikin makaranta a can America, sai ga shi ta zo, baba, baba, na warga na gani ce, yaya? Ta ce, ya yi min hanya, na samu tikiti, na zo in haihu a nan baba. Na ce, ki bar Najeriya ki zo ki haihu a nan America? Wai eh. Ya ce, ka san advantage ɗin baba kuwa? Na ce, ya masa. Yanzu na haifa za a yi rijista cewa wannan yaro ɗan America ne, zai samu free scholarship, zai samu duk wani abin da ake yi. Shi kenan sai ya tsallake ya komai ya yi kenan. Wai eh, na ce bai da saura. Wallahi ba. Na zana to ga irin shi ne. Allah ya zo jefa jifa'i. Yanzu matan daban shi daban. Kamar za ta gudu da 'ya'yan mu. Na ce to me na gaya muku? Muna ta roƙon Allah. Allah ke bayi. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, alaikum anfusakum, lallai ba dora maku komai ba, ku kare kawunan ku, ku tabbatar ba ku yi hasarar zuwa ku duniya ba, ku tabbatar ba ku yi hasaran ku na gidan aljanna da ke jiran ku a can ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda alaikum anfusakum, wato na jawo hankalinku, kowa fa ya kare kansa.
Ka ɗauko wannan wutar ka sa wa malam.
Kowa ya kare kansa da hankalin da Allah ya baka, da luran da Allah ya baka, da basirar da Allah ya baka. Kar ka kunduma kanka a cikin halaka. Sai Allah ya ce Wala la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum.
Za su fi jin.
Ba zai cutar da ku ba, ba zai cutar da ku ba wanda ya bata idan ya ja ka, ya ja ka don ku bata tare, sai ka ja jiki ka ce a yi gaba. To idan ya bata can ba ruwanka, mutuka kai ka tsira. In ka kashi yu wani ya ƙi bin halinka na mummunai, to ya je can. Idan ku kuka shiryu ba ruwanku. Ilallahi marji'ukum, yawa zuwa ga Allah makomar ku take, zuwa ga Allah kuke koma jami'an gaba ɗayan ku. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan Allah yake ba ku labari na abin da kun kasance kuke aikatawa a nan duniya. Wani ya so ya ja ka ka zama ɗan shashe tare da shi, cewa gagara ba sa tare 20,000 20,000 ake rabawa. Saboda haka wani ka zo kuma ashe yan damfara. Yanzu abubuwan da yawa, yanzu a nan an gwamna jiya da wani ke gani da na buga yau da maka ranar da muke mota, sai wani kawai kafin sai buga min waya, "Baba, baba." Na ce na'am. Ya ce akawun naka na Unity Bank fa mu ne muke lura mana maka da shi. Na ce ku zuwa? Ya ce mu dai ma'aikatan wannan. Na ce to sai menene kuma? Ya ce ka aika mana da nan maka. Na ce a ni ba ni da akawun ma da Union Bank da kuke magana, ku duba waye kuke so ku yi magana da shi. Kawai na rabu. Ka gani, domin zamanin ya zo wato an koyi da mara, kuma abin yana ƙara kan wasu hoto. In aka ga mutum ya zama dattijo sai ce we follow this by Allah ya kare mu.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحسبونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا
Shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina wasiyati ithnan zawa minkum. Allah yanzu magana ce Allah yake so ya ba mu hukunce hukunci na abin da yake faruwa idan mutum ya zama mutuwa ya bar wasiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya kai kamar shekara 70 ko 60 da wani abu, kuma idan yana da dukiya, ga dukiya can, ga gidaje can da sauransu, to ya yi ƙoƙari ya rubuta wasiya na cewa idan ba na nan a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da dukiya. Idan ba na nan ina da dukiya wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza. Kaga musulunci ba gidajen addini ba. Komai ka rubuta ka ajiye. In na sirrinka ne, ka gaya wani abokin sirrinka. Allah, Allah. Ni na da abokin sirrina. Ga shi nan zaune, mai rawani ne. Duka cikin ba wanda iya ne da rawani kamar sa. Chief Imam namu kenan na Dogon Kano. Eh, sai da Malam Jamilu kai, na janye wancan. Jamilu ma iya da shi. Wallahi ya yi rashin lafiya kamar ba zai yi ba. Yana can hospital. Sai ya aika mana wasiya na abin da zai bi baya ko da ta Allah ta kasance. Yana Keffi. Na yi ta kwalla. Allah ya zo warkar da malam. Ya zama babu wannan ma. To haka ake so duk musulmin da ya hango lallai abubuwa sun rikice. Ko da ciwo ne ya tsanani, to ka rubuta wasiya. Kuma in Allah ya sa ma har ya tsananin, ai Allah ya maka baiwa. Wani ba yana mutuwa accident ba, to ai kaga ba wasiya. Amma in lallai ka hango ta lalle da alama ba zan tashi da wannan ciwon ba, to ka nemi wanda ka yarda da shi, ka ba shi wasiya, ka gaya masa sirrinka. Wanda duk kuma ka kira shi ka gaya mashi sirrinka, to wallahi an dora mashi nauyi fa. Don shi ya riga hau siradi tsakanin wuta da aljanna. Eh, in ya tona asiri ya shiga uku. In ya ɓoye kuma ya shiga uku. Don haka Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda, yau, ya ce ya ku wanda kuka yi imani, shahadatu bainakum, wato shaida da ake nema a sakankaninku, idza hadara ahadukum al-maut, idan mutuwa ta zo za ta riski ɗaya daga cikin ku, ko ta riski ɗaya daga cikin ku, hinal wasiya, lokacin ne ana buƙatar a yi wasiya. Kamar da na gaya muku, wasiyan nan da so samu isnani, a samu mutum biyu masu adalci, zawal adli minkum, masu adalci a cikin ku, wanda dai ba a saba ganin su da wargi ba, ba a saba ganin su da yashashen magana ba, ba a saba ganin su da rigima ba. To su ake kira da adilai. O akharan, ko kuma wa'ansu ma daban, min gairikum, wanda ma ba a cikin garin ku suke ba, can suke nesa. Kuma kuna cikin hali su ku matafiya ne. Kuma rundunan ku na matafiya, wani ya gaza ba zai kai inda za ku tafi nan ba. Kaga ya zai kankama, ku tsaya hanya ya ba ku wasiya. Don mai son musiba ta mutuwa ta sami, ciwon ajali ya kama shi, ya zai yi? Kuna cikin tafiya kamar na da, sai aka ce murshi ta sare wani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Maciji. To a ɗan samu magani, kamar zai warke, kamar ba zai warke ba. Kaga wasiya ya zama dole. To, shikenan, fa asabatkum musibatul maut. Musiba na mutuwa sai ta sami daga cikin mutum. Tahbasunahu ma min ba'di salati. To, shaidun nan Da an idar da sallah sai a ce to da wani da wani lillahi, kuma su rantse da Allah cewa za su riƙe amana. Cewa in artabtum la tashtaru bihi thamanan. Kuma su idan suka zo suka warware wani alƙawarin kuma su rantse da Allah ba za su zo su yi wargi da wannan amana da aka ba su ba tsakaninsu da Allah. Kuma sai su rantse, sai a sanya a rubuce kofi, kowa daga cikin matafiyan nan ko a riƙe kofi. Idan ta auku to sai a ga shin an cika alkawari ko ba cika alkawari. Kila cikin kuma tafiyan ma ba gari ɗaya kuke ba. Wannan ya riga isa can Biu garinsa, wannan ya tafi Damaturu garinsa, wannan ya tafi nan. Amma kuna da kofi. Za ku ji yadda abin ya karata a can Jos tun da wannan na Jos ɗin aka ce ya mutu. Shin an yi da abubuwan duka akwai yaya? In an taso kaga sai ku zo da shaida. Saboda haka Allah ya girmama cika alkawari. Walau kana zu qurba, ko da kuwa na jininsa ne, na kusa da shi ne. Dole sai an yi fa. Wala taktumu, wala naktumu shahada. Kada ku ɓoye ko kuma mu ɓoye ainihin wannan alkawarin da aka yi. Kada a ɓoye wani abu. Misali, kamar mutum ya baka wasiya, yana da kuɗi, ya tona rami, ya sa kuɗi na wuri kaza, kamar da ya zo a cikin Suratul Kahfi. Ya ɓoye kuɗin shi a gindin gada, ya ɓoye kuɗinsa a wuri kaza. Yanzu da ya ga dare ta ƙare, sai ya ce wane a je a tona wuri kaza, akwai kuɗi a wuri. A yi kaza, akwai kuɗi a wuri. To kaga in ba mai amana ba, in ba mai amana ba, idan aka ce wannan ya kwanta dama, anya ya je tona wannan ya ga duk leda kuma ya zo ya samu wannan kuɗin duk dola ne. Ba wanda ya samu ka. To kaga in ba ya dubi Allah ba, da wuya ya bayar. Da wuya ya bayar. To shi yasa Allah bai bar wannan ba. Don Allah ya san a cikin mu a samu hakan. Shi yasa ai ya zo da shi. Kuma kawai ya mu za mu sani. Sai Allah ya ce mi? Inna idan lamina al-athimin. Ya ce idan mutum ya kuskura ya ɓoye, to wallahi ya zama daga cikin masu zunubi wanda ba su da gaskiya a wajen Allah. Allah ya riga ya rekodin nashi cewa mara gaskiya ne. Kuma ba jima ko ba daɗe, ai ka dawo zuwa wajen Allah. Ci gaba.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Su wanda aka ba su wasiyar jama'a, ai babu tabbas za su kai. Saboda haka idan suna riƙe da wannan, su ma suna iya su mai da wani abin da yake hannunsu a gun wani. Idan to wanda yake riƙe da wannan, wancan kuma jinyan ya riga ya baka wasiya akan ya mutu gashi gashi. Karab sai ciwon ajali ya kama ka. Dole a samu kuma wani ya karɓa nakan, ya karɓa na wancan kuma. Ga amini na da ya bani wasiya, ni ma ga nawa wasiya. Duk za a haɗa don a tabbatar cewa amana ta kai labari. Ina wajen. Fa in uthira ko ala annahuma istahaqqa ithman. Idan kuma aka zo aka tabbatar dukansu biyu, gashi dama an yarda da su shaidun nan guda biyu, sai kuma labari ya zo aka ce ai su wane ne aka ba su, sai mutum, sai aka ba, sai ya yi salati ya ce Su wane da wane ne aka ba su wannan amana, wallahi ba zai kai labari ba, domin ni na san su, ba su da gaskiya. Kaga to la hawla wala quwwata illa billah. To kaga fa akharana, sai a samu wasu kuma biyu, yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alaihim awliya. Sai a samu, idan an gane da wuri-wuri wannan cewa ai suna wasu abubuwa, wannan kuɗi da aka ba su wallahi ba zai kai labari ba, sai a tattara, sai a nema wanda suka fi su amana, wanda aka tantance, an yi screening nasu. To sai a yi transfer wannan abin zuwa hannun wa'ansu, wanda watakila mutumin nan ya bar ƙananan yara ne kafin su yi girma. To kaga haka ake yi. Ba a cewa don an ba wani kawai ba za a canja ba. Idan da an bayar ne akan cewa an amince da shi, wanda suka gane kuma ashe suna wa'ansu abubuwan da ba a sani ma ba, sai Allah ya tona asiri. To sai a kama su kuma a nemi amintattu, sai su maye gurbin su da wa'annan. Kaga a shari'ar musulunci babu abin da aka bari. Amma su kuma sai su rantse da Allah cewa su wanda suke tuhumar wa'annan ɗin, sai su tsaya su rantse da Allah ce wallahi tallahi wani maci amana ne, don ga gurbi, ga gurbi, ga gurbi. Don a ƙi yarda da su. Sai an tabbatar haka. To, min shahadati. To su kuma za a ce to kuma ku zo ku rantse cewa abin da wani yake faɗa kanku nan ba gaskiya ba ne. Sai ce ana bashi da Allah kawai. Wa ma'ata ko? Su a wajen rantsuwan kenan za su yi wannan. Idan in na yi ƙarya cikin abin da na faɗa, to Allah zai kama shi da wannan abin. Wannan tabbacin rantsuwan kenan. Na'am.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم. واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Kuma ya jama'a annabi, yawancin irin wannan ana yin shi ne a kotu, ya fi. Wa zalika adna, wannan shine kaɗan daga ciki. An ya'tu bi shahadat, don a zo da shaida wanda yake amintacce, ala wajhiha, akan abin da ake magana don tsaye da amana ɗin nan. Au ya khafu, ko kuma in an ji tsoro lallai wannan amana da aka bayar ba zai kai labari ba. A menene? An turadda aymanan ba'da aymanihim. Ai shine ai. Su wanda da aka aibanta su ɗin, in suna da gaskiyansu, to su ma su yi alwala su rantse. To shi yasa na ce muku so da yawa idan an taɓa samun mutum da laifi, ku duba 'yan siyasa, ai kamar siyasa ne yanzu. Sai ga shi ka yi farin jini, ka yi komai, sai ka ce to kai zaka tsaya ka nema senator. To wannan sai a fara laluba, a fara laluba da irin halayenka, ka taɓa wani abu, sai a tsinci a ce ai ya taɓa abu kaza, ya a jannan kuma ai ya taɓa abu kaza. To in aka tara wannan yan bayani malam, sai a fansarwa mutane. Ku duba matan nan da aka yi zaɓen nan Plateau, aka ce ta ci. Sai ga shi kikikaka, kikikaka aka ce ai primary ta ma ba a yarda da shi ba. To yanzu ja in ja kenan da ake yi, ba san yadda za a ƙarata ba. To da ire-ire irin wannan. To wanda ya gane kawai kamar yadda na gama sai ce a ni shi kenan da ya ce wai muka zato ya je kan mun bashi da Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wasma'u, ku saurara. Wallahu la yahdi qawmal fasiqin. Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai. Allah ya kare mu. Ci gaba. Ina lokaci. Alhamdulillah.
Da muka saurara a masallacin Allah, alƙawarin da Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan bayin Allah muminai suka taru a masallaci ɗakin Allah suna sauraron karatun Alkur'ani, mala'ikun rahama kuma duk suna kewaye da su. Su ba sa ganin su amma suna ganin su. In suka zo tashi, Allah yana lulluɓe su da rahamarsa gaba ɗaya, kuma Allah yana gafarta masu duk abin da ya wuce. Sai su koma gida suna masu ibadu rahmanu salihin. Allah sa mun dace da wannan. Allah ya sa addu'o'in da wannan bawan Allah yake yi, Allah ya karɓa mana. Wannan baiwa da Allah ya yi masa, kowa da bukatunsa na alheri, sai ka ga malamin ras ya ambaci wannan. Dan malami ne, malami ne dan malami. Kaga daban yake da ake ce dan malam ya ke halin malam. Shi bai ke halin malam ba. Saboda haka Allah ya ƙara masa albarka. Allah kai mana addu'a.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, wannan malami da yake karantar da mu tun daga farkon wannan wata har zuwa yau, Ubangiji Allah, muna roƙonka rahama da kake a wannan goma ta farko, Ubangiji Allah, muna roƙonka mun kawo ƙarshen ta, Allah Ubangiji ka sanya mu daga cikin bayin ka waɗanda za ka yi musu rahama. Ubangiji Allah, rahama da kake badawa a wannan wata, Ubangiji Allah, ka ba mu. Goma farkon nan, Ubangiji ka datar da mu. Goma ta tsakiya ka amintar da mu. Goma ta ƙarshe ka ‘yantar da mu. Ka tausaya mana, ka ji tausayin mu, ka sanya mu daga cikin bayin ka waɗanda kake so ka yarda da su. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon aikata abin da kake so ka yarda da shi. Ubangiji Allah, ka kame hannayenmu daga barin abin aikata abin da ka hane mu ya Allah. Ka daurar da zuciyar mu wajen barin abin da ka hane mu ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan babban malami da yake karantar da mu, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka rayar da gidajensa. Ubangiji ka yi wa zuriyarsa albarka. Ubangiji ka hana su ganin baƙin ciki duniya da lahira. Ubangiji ka jibinci al'amuransa bayansa. Ubangiji Allah, muna roƙonka kowannen mu baki ɗayan mu, kowannen mu da kwai abubuwan da ke cikin zukatan mu na buƙatu na alkhairi. Ubangiji Allah, ka fi mu sani, ka wadata da mu gaya maka ɗayan bayan ɗaya. Ubangiji kai kai mu, kai kai buƙatun mu. Ubangiji muna roƙonka Allah ka yaye mana dukkan damuwa, ka biya mana buƙatun mu ya Allah. Ya Ubangiji Allah mai kowa mai komai, mahaliccin halitta, makaɗaici na farkon da bai da farko, na ƙarshen da bai da ƙarshe. Ya Ubangiji Allah, na farko ba da farawa ba, ya Ubangiji Allah, na ƙarshe ba da ƙarewa ba. Ya Ubangiji Allah, abin nufi da buƙata, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, muna nufinka da buƙatunmu, muna buƙatuwa zuwa gare ka. Ka biya mana buƙatunmu da abubuwan biyan buƙatunka da baka da buƙata a gare su ya Allah. Ya Ubangiji Allah, wanda abu da ke gare shi bai gaji ƙarewa ba, ya Ubangiji Allah, buƙatunmu ba su da iyaka. Ubangiji ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, muke da abubuwan, muke da buƙatun da ba mu da abubuwan biyan buƙatun kanmu. Ubangiji Allah, ka biya mana buƙatunmu da abubuwan biyan buƙatun kan da baka da buƙata a gare su. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin bayan ka waɗanda in sun roƙe ka za ka amsa. Ka ba mu ikon roƙonka kuma ka amsa. Ka ba mu ikon roƙonka kuma ka karɓa. Ubangiji ka sanya albarka cikin abin da muka roƙe ka ka ba mu ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka raba mu da talauci, ka raba mu da kuncin rayuwa, ka raba mu da hali na ƙaƙa na kayi. Ubangiji Allah, ka yassare mana wahalhalar rayuwa, ka ainihin saukar mana da arzikinka mai albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka raba musulmi da kuncin rayuwa. Inda duk musulmi yake, Ubangiji Allah, ka sada shi da alkhairin duniya da lahira. Mu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan cikin su, Ubangiji ka kare su da lafiya. Ubangiji Allah, waɗanda ka ba mu lafiyan ka raya mu, Ubangiji Allah, ka ba mu abin da lafiyar za ta ci ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, ta maza da ta mata, ta yara da ta manya. Ubangiji Allah, kai musu rahama, ka sada mu da mu da su a gidan rahama, ka ji kansu, ka ainihin gafarta musu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ladan da kake baiwa iyaye, Ubangiji Allah, ka baiwa iyayenmu. Gafara da kake wa iyaye, Ubangiji Allah, kai wa iyayenmu. Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan tanadi da kai wa iyaye na alkhairi, Allah ka sanya iyayenmu daga ciki. Ubangiji ka haɗa mu da mu da su a gidan rahama. Ubangiji ka ji kanmu, ka ji kansu baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka shugabannin mu na addini ka saka musu da alkhairi.
Ya Ubangiji Allah, ka dafa musu, ka ciyar da su gaba. Ubangiji, karka musu da hikimar kansu ko dabarar su, ya Allah. Ubangiji Allah, ka taimaki dukkan masu taimakon addinin ka inda duk suke, ya Allah, da dukkan baiwar da kai musu, ko na ƙarfi, ko na lafiya, ko na ilimi, ko na dukiya. Ubangiji Allah, ka karɓa mana baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sada mu a cikin bayinka waɗanda kake so kuma ka ainihin yarda da su, kuma kai alƙawarin shigar da su aljanna ka, ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tausaya mana, ka ji tausayin mu, ka ji tausayin mu, ka tausaya mana, ka so tausayinka a gare mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka karɓa mana dukkan abubuwan da muka roƙe ka, wanda duk muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, ka fi mu sanin alkhairi, alkhairi naka ne, a hannunka yake. Ubangiji, ka tabbatar da shi a gare mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka abubuwan da muka roƙe ka tsaro da kariya daga gare ka. Ubangiji, kai ne mai tsaro mai kariya. Dukkan sharri kafin mu sanin inda yake, Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu. Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmi, ka rusa kafirai da kafircin su. Wannan gari na Tudun Wada, ka sanya albarka da alkhairi da yalwa na arziki a cikin su. Ubangiji Allah, muna roƙonka iyaye da suke sauraron wannan babban malami namu daga cikin gidajen su, Ubangiji ka saka musu da alkhairi, ka ƙara musu haƙurin zama da iyayenmu, ka kai ainihin arzikinka zuwa ga ɗakunan su. Marasa lafiyan cikin su, Ubangiji ka warkar da su, ka ba su lafiya. Ubangiji Allah, muna roƙonka a cikin wannan masallaci da kuma waɗanda suka roƙe mu, mu roƙe ka ainihin ka ba su lafiya. Ubangiji, ka karɓa, Allah ka ba su lafiya. Ka ji su sanda suke gaya mana, Ubangiji ka wadatu da mu gaya maka. Ubangiji, ka fi mu sanin abu da ka ɗora musu na lalura. Ubangiji Allah, ka yaye musu, ka yaye mana baki ɗaya. Ubangiji, ka yaye musu, ka yaye mana baki ɗaya. Ubangiji, ka yaye musu, ka yaye mana baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙara mana shiriya, ka shirye mu, ka shirye kannan mu, ka shirye yayin mu, ka ƙara mana shiriya, ka dawo da mu akan wannan tafarki, ya Allah. Ka tausaya mana, ka ji tausayin mu. Mu karanta ainihin Fatiha. Ubangiji Allah, ka amsa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka kwamitin wannan masallaci da ainihin shugabanni na ainihin malamai da gudanarwa da agaji na wannan masallaci na wannan unguwa baki ɗaya. Ubangiji, ka saka musu da alkhairi, ka kawo musu taimako inda duk suke zato da ta inda ba sa zato. Ubangiji, ka kawo musu dukkan gudunmawa daga gare ka, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.